أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على الرحمة المهداة النبي الأمي محمد بن عبد الله القرشي الهاشمي، وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Disamba, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma zaman nan da na yi, za mu ci gaba da yin tafsiri ne na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Araf, aya ta wato 89 kenan za mu tashi. Mun tsaya a wancan mako akan aya ta 88. Yanzu a ƙarƙashin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai za mu tashi akan aya ta 89. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها، وما يكون لنا أن نعيد فيها.
أن نعود ne ko?
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
To, alhamdulillah, wannan ita ce aya ta 89 kamar yadda aka ji yanzu shi Malam Jamil ya karanta. Kuma wato ayar da take sama da ita ta 88 kan daidai izu ne, ma'ana wannan shine ƙarshen izu na 16, kuma an shiga na 17 kenan, ma'ana juzi'i na 9 kenan. Daga farkon Alƙur'ani zuwa nan wurin juzi'i na 9 kenan. Ƙarshen juzi'i na 8, an shiga juzi'i na 9 kenan. To shine su kafirai na wannan ƙabila da ake ce ma Madiyan, su ne jama'ar Annabi Shu'aib alaihi salam. Abin da suke cewa, za mu fidda kai daga wannan gari namu tare da waɗannan da suka yi imani da kai, koko ku dawo kan addinin da muke yi wanda shine iyaye da kakanni suke yi. Shine yake cewa, ashe ba mun kasance masu ƙi ga wannan addini ba, saboda sani da Allah ya bamu na cewa wannan addinin da kuke yi ɓatacce ne, ba karɓaɓɓe ba ne ba a wurin Allah. Saboda haka mun kasance masu kyaman wannan addinin. Ashe ba ku san da haka ba? Kaga babu rigima kenan, magana ce ta ilimi, hujja ake kafawa. To amma yanzu su so suke su yi amfani da ƙarfi na tilastawa mutane su yi abin da ba su shirya ba. To shine yake ce musu, bayan ya nuna musu cewa to ai addinin naku da kuke cewa za ku kore mu daga wannan garin in ba mu komo zuwa gare shi ba, mu mun zaɓi ku kore mu daga garin akan dai mu tsaya cikin wannan garin cikin bala'i da masifa na ainihin yin addinin da Allah ke kyama, bauta wa ɗimuwa abin da bai tabbata ba. Gara ku kore mu daga garin, mu bar garin ya fi mana sauƙi.
Sai kuma ya ci gaba da ba su amsa kamar yadda Allah ke ba da labari cewa kenan qad iftaraina ala Allahi kadiban, ashe kenan mun yi kiran ƙarya, mun jingina ƙarya ga Allah, in udna fi millatikum, idan muka komo zuwa ga addinin nan naku wanda ya ginu kan banna, ba da idh najjana Allahu minha, bayan Allah ya kuɓutar da mu daga wannan addini, ya tsare mu ba mu cikin shi, kuma mu dawo cikin shi yanzu. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, kuma ba cike baki muke yi ba, amma dai bai kamace mu mu komo mu shiga wannan addinin naku ba, illa an ya sha Allahu rabbuna, sai dai in haka ne zaɓin da Ubangijinmu mahalicinmu ya yi. Ma'ana abin ba ikonmu ba ne ba da muka kasance cikin wannan addinin, falala ce da karamci ne da Allah ya yi mana. Inda Allah bai so ba da ba mu ciki, falala ce ta Allah. Kaga nan dan ya nuna cewa shi gajiyayye ne, kuma abin da muke ciki na falala ba iyawan mu ba ne ba, Allah ne. Idan Allah ya maka ni'ima ta addini, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta dukiya, ba iyawanka ba ne ba, iyawa Allah ne. Inda Allah ya so da duk baka same su ba. Yanzu falala ce ta Allah da Allah ya yi mutane, wasu ai dabbobi ne su, kuma duka da mu da su duk halittun Allah ne, duk bayan Allah ne. Amma mu kuma Allah ya yi mana daraja, ya fifita mu a kansu. Allah ya mana falala, gashi muke mutane, kuma Allah ya mana falala, gashi muke musulmi. Kaga wanda muka yi tarayya da mu da su muke mutane, mun fi su daraja saboda su ba musulmi ba ne ba su. Kasantuwan cewa su mutane ne amma ba addini, ba su har gara dabbobi da su, dan dabbobi za su kare a gobe kiyama, su ko za su dawwama. Dawwaman kuma ba cikin abin da ake so ba, dawwama cikin azaba. Saboda haka ya ci gaba da cewa wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, lalle ne Ubangijinmu ya yalwaci komai, ma'ana ya kewaye komai da sani. Allah Maɗaukakin sarki ilimin shi ya kewaye komai, ya faɗaɗi komai, ya yalwaci komai. Kuma ku sani ba wani abun da kuke mana na barazana ba zai tasiri ba, domin dalili alallahi tawakkalna, ga Allah kaɗai muka dogara. Saboda haka duk barazanar da kuke yi mana ba za ta yi tasiri ba. Shine ya ci gaba da kuma yin addu'a cewa rabbana, ya mahaliccin nan namu, iftah bainana, kai buɗi a tsakaninmu, wa baina qaumina, da kuma tsakanin jama'ar mu kafirai, bil haqqi, kai buɗi na gaskiya a tsakaninmu da su, wa anta khairul fatihin, kuma kai ne fiyayyen mai yin buɗi. Mun fahimta ko? Allah Maɗaukakin sarki shine fiyayyen wanda yake yin buɗi ga bayi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi ma bawa jarabawa, kai ta addu'a kana ganin cewa har yanzu ba amsa ba. To idan mutum ya yadda sai ya halaka, idan ya ce to ina ta addu'a ma har yanzu an ki karɓa mu, kaga to bari za ka yi, in an ki karɓa ma bari za ka yi. To ita addu'a ɗayan uku ce, ko dai Allah ya biya maka nan kusa ko nesa, ko Allah ya maka amfani da ita wurin toshe wata masifa da take tunkaro ka, ko Allah ya amfani da ita wajen cika maka falala da karamci a gobe kiyama. Addu'a cikin ukun nan ne. Amma matuƙar ka cika sharɗa a matsayin wato sharɗan abin da ake karɓa na addu'a, in dai har ka cika to Allah zai karɓa. To shi yasa ma Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani wayanda suke fadawa cikin tsanani, cikin hali mawuyaci, yake cewa wa zulzilu, sai da suka girgiza, masifa ta girgiza su, suka shiga cikin wahala, suka shiga kunci na tsakanin wato tsanani na kafirai da tsananin ƙiyayya da tsananin duka na kafirai, hatta ya kula rasulu, har sai da manzon ya ce wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo ne? Muna ta zama a haka, haka za mu ta zama, yaushe taimakon Allah zai zo? Shine Allah madaukakin sarki ya ce ala, haka abin fa yake, inna nasrullahi qarib, taimakon Allah na nan kusa, ku dai haƙuri. Mun fahimta ai ko? To da irin wayannan abubuwan da ka gani a dai haƙuri, haka Allah madaukakin sarki sunan shi take. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane tsammani suke yi, yanzu mutane suna yin tsammanin dan cewa sun yi imani kuma ba za a fitine su ba.
Wato su ce mu mun yi imani, shikenan haka za ku zauna, komai ka taba daɗi, komai ka ci daɗi, komai ka sha daɗi, kwanta wuri mai daɗi. A sai Allah maɗaukakin sarki ya yi maka jarabawa. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, Allah ya fitinu waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah sai ya san masu gaskiya ta hanyar yin wannan fitinan da yake yi. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma sai Allah ya san su waye imanin su na ƙarya ne, fake ne, jabu ne, imanin ba na gaskiya ba. To duk da irin wayannan abubuwan ake amfani na irin fitintunu da ake yi, babu wani mutum da yake kan hanya ta alheri face an fitine shi, sai ya gamu da fitina ko dai ta nan ko ta can. Amma mutum ba zai zamanto cewa salin alin haka yake ba tare da wato fitina ya fuskance ta ba. Mun fahimta aiko? To saboda haka suka ce, ya Allah, kai buɗi a tsakaninmu da jama'anmu, kuma kai ne fiye mai yin buɗi. Wato suke cewa kenan yanzu mu mun kirkira ƙarya kenan, ai qad ikhtalaqna ala Allah kadiban in nahnu i'taqadna ma antum alayhi min shirkin wa kufrin ba'da an sallamana Allah bi fadlihi minhu. Bayan Allah ya kuɓutar da mu da falalar shi daga wannan kafirci da ku kuke a kai, idan muka ce za mu komo don jin tsoro mu ba addinin ku, mun kirkiri ƙarya kenan, mun jingina zuwa ga Allah mahaliccin mu. وما يصح ولا يستقيم لنا أن نرجع إلى ملتكم الباطلة إلا أن يشاء الله ربنا. Kuma abu ne wanda ba zai inganta ba, ba kuma zai tsayu ba a ce mun komo zuwa ga wannan ɓataccen addinin naku, inda ba zaɓin Allah da ya yi ba kenan. Wato wannan kenan malam yake cewa li khudu'il jami'i li mashi'atillahi subhana, saboda kowa da kowa dole ne ya zamanto cewa ya kaskanta, ya faɗi ga ainihin zaɓi da abin da Allah ya so. Ahata rabbuna bi ilmi kulli shay, domin ubangijinmu ya kewaye sanin komai. La yakhfa alaihi minhu shay, babu wani abin da yake ɓoye wurin Allah. Alallahi wahdahu i'tamadna, ga Allah kadai muke dogaro. Li yuthabbitana ala siratil mustaqim, kuma mun yi haka idan ya tabbatar da mu akan hanya ne da take miƙaƙƙiya. Wa ya'simana, dan ya tsare mu min turuqil jahim, daga hanyoyin da ke kaiwa ga wuta. Ya rabbana, ya ubangijinmu, uhkum bainana wa baina qaumina al-kafirin bil haqq, kai hukunci a tsakanin mu da jama'an mu kafirai. Fansur sahibul haqqi al-mazlumi ala zalimi al-mu'anid, kan taimaki ma'abucin gaskiya wanda ake zaluntan shi akan azzalimi wanda yake kangararre yana ganin ya isa ya kai. Fa anta ya rabbana khairul hakimin, ya ubangiji mu kai ne fiye mai yin hukunci. To wannan abin da suka kasance suka faɗi kenan. Na'am, sai aya ta 91 kenan ko aya ta 90 kai.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
To wa qala al mala'u, su wanda ake ce ma mala'u shi su ne wanda ake ce ma wa'anda ake ce mala'u shine kaman wato da Larabci mukan ce daula amiqa. Daula amiqa kaman irin yanzu ƙasar Najeriya suna daga cikin ƙasashen da ake cewa daula amiqa. Abin da ake nufi da daula amiqa, akwai wasu mutane suna nan, Najeriya tasu ce, sai yadda suka yi da ita, yadda suke so a haka take gudana. To wa'annan su ake ce ma mala'u, wato kinan alkubara, manya, war ru'asa, shugabanni. To amma wa'annan su ake nufi da mala'u. To amma anan kafirai ake nufi. Mun fahimta aiko? A nan wannan mala'un kafirai ake nufi, shi yasa yake cewa wa qala al mala'u alladhina kafaru, wa'anda sai sun kafirce daga cikin mutanen Annabi Shu'aib, arrafiduna li da'wati tauhid, wa'anda suke suna kin kira na tauhidi, muhadhirina min Shu'aibin wa dinihi, wanda suke ma mutane kashedi, suke tsoratar da mutane cewa ku kiyaye addinin Annabi Shu'aibu, kuma ku kiyayi shi Annabi Shu'aibin kanshi. To su wa'annan mutanen suka ce la'ini taba'tum Shu'aiban, idan ko har kuka ce za ku bi Annabi Shu'aibu, za ku shiga addinin shi, kuka bar addinin iyaye da kakanni, in ku yi haka, mun gane ko, innakum idan la khasirun, ku shikenan kun taɓe, kun yi asara inda kuka ce za ku shiga cikin addinin Shu'aibu. Haka waɗannan manyan gari waɗanda suke ƙasar suke riƙe da ita, Su wayannan kafirai abin da suke yi kenan, suke tsoratarwa, suka ce ba mu bukatan wannan addinin, saboda haka mun haramta muku shi, kuma har in kuka ce za ku yi to asara ta same ku. Abin da suka faɗi kenan. To shi yasa ma game da mutanen da suka yi imani da Annabi Musa, Fir'auna da ya gama musu wannan barazanan da shi da jama'a suka ce faqdi ma anta qad, abin da kake ganin za ka yi na hukunci ka yi, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ba abin da kake iya yi iyakan a nan duniya ne za ka iya ba, iyakan abin da za ka yi kuma ka halaka mu, in mun halaka duk za a gama a wurin Allah, kuma Allah zai yi hukunci, Allah zai yi duk komai. Ya bi da haka mu dai mun riga mun karɓi addini, amma da abin da za ka yi ka yi, amma mun sani cewa nan duniya yanzu ba wanda ya iya, babu wanda ke iyawa sai kai Allah ya ba wannan dama, saboda haka yi abin da kake so, ka yi iya abin da kake so, amma za a je a gamu da Allah. To wannan shine stand ɗin da ya kamata mai rauni ya ɗauka akan duk zaluncin da ake ma da abubuwan da ake. To ka bari masu hukunci da san rai, masu ƙarfi su yi abin da suke yi na hukunci, babu wani bore, babu komai, za a haɗu a gaban Allah, shi kenan za a je can a tantance. A nan ne yake babban mutum, amma a can babban mutum shine wanda ya bi Allah, amma in baka bi Allah ba kai ba babban mutum ba ne ba idan an haɗu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a muna fahimta ai ko? To yau kawai wannan hanyar da za a bi, shi yasa a rana ne da Allah zai ci limanil mulkul yau. To wayannan da aka ba aro a yau akwai mai mulki cikin ku? Ba wanda zai iya magana, lillahi alwahid alqahar, ga Allah ne shi kadai, shine zai yi hukunci, babu wanda zai yi hukunci a wannan rana, shine zai yi hukunci, kuma hukuncin Allah subhanahu wataala babu sarrai a ciki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Shi yasa ka gani a nan mutum fa iri ɗaya ne, kamar yadda ina yawan faɗan wannan maganar, duk mutum iri ɗaya ne da ka gani, amma wanda ya dage yanzu da yawa, misali musamman mu irin al'umman Hausawa da mutanen Najeriya musamman da mutanen Nijar, duk da yawa daga ciki in ka lura za ga al'umman Hausawa su ne za ka ga cewa a gidansu ko dai 'ya'yansu ko jikokinsu ko 'ya'yan 'yan uwansu, ka ga yaro ya kai har ɗan shekara 40 ana ba shi abinci a gida. Zai kai shekara 40 yana zuwa nan cikin gidanka, za a gama abinci ya ɗauka ya ce hada nashi, ko ya fita in ya dawo ya zo ya ce da abinci, baya wani tsayuwa, baya wani dagewa, duka a cikinmu ne. To amma wasu wanda ba mu ba su sai suka dage wajen sana'o'i, suka dage wajen shirya abun nan. Al'umman Hausawa ne za ka samu cewa mutumin da yake mai kuɗin sosai na a faɗa, idan ya tashi ya ingizo 'ya'yan shi cikin wani factory ɗin shi ko wani kamfani nashi, in ya ingizo 'ya'yan shi ba za su somo daga ƙasa ba, a horar da su, a ba su query, a ba su warning, in ma ya cancanta a kore su, a kore su a wurin aikin nasa. A ya zo kawai baban mu ke da wurin, shi ya gina, duk wanda ya zo a sallame shi, a yi abin da za a yi. Ana nan ana nan sai ka ji sun yi kacacca da dukiyan, shikenan sai ka ji shi da kanshi ya faɗi, kowa ya faɗi, duk a komo a zauna a tsuguna. Ina faɗin wannan maganar sai nake tunanin wasu mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka su akan harkan sifiri na jirage. A hakan aka yi iyalansu da suka shigo cikin business ɗin nasu suka rugu-rugu da abin, aka komo iyayen kowa da kowa ya faɗi, aka komo yanzu daga cikinsu inda za ka ga irin wannan, ka zo ka ba shi kyautan ₦50,000, sai ya miƙe tsaye, sai ya miƙe tsaye ya jinjina maka. Akwai mutumin da na sani yakan ɗauki naira miliyan 20 ya ba da kyauta, yakan ba mutum gida ginanne ko ya ba mutum fili, babban fili ya gina mai, amma a ƙarshen rayuwan shi halin da yake ciki, janareta ba a iya kunnawa a gidan shi, ga yana da matsala ta jin zafi. Wata ran wani abokina ya ɗan sai ɗan abin sha, da yake yana ɗan son abin sha irin wannan drinks ɗin nan haka, ya ɗan saya ya je kai mishi, akwai ₦10,000 ya bashi, sai da ya miƙe tsaye mutum na ya gaisa yana nagode, Allah ya saka da alheri. To kaga duk me ya jawo mana wannan? Rashin tsayuwa da rashin ƙoƙari. To wanda duk suka yi ƙoƙari su sai Allah ya ba su. To duk shi yasa da ka gani wayannan Turawan na abubuwan nan da suka yi da Yahudawa na abubuwan da suka yi, ba sun fi mu ba ne ba, duka mutum ne iri ɗaya ne, da farin mutum da baƙin mutum da kowane kala ne iri ɗaya suke, amma ƙoƙarin ka gwargwadon abin da Allah zai baka. Idan ka ce kai ƙoƙarin ka iya na lahira ne, ba za ka yi wani yunkuri ba, to Allah zai baka nan. Inda ka yi lahira a daidai, to in ka je nan za ka sha wahala, in ka je can ka ji daɗi.
Amma an ka ce kai zaka nemi duniya da lahiran gaba ɗaya, Allah duk zai baka, sai ya zamanto cewa anan ka zauna a huce, a cikin karanci, a cikin izza, a lahira ma a haka. In kuma ka ce kai duniya ce kaɗai ka sa a gaba, babu ruwanka da lahira, irin yadda Tura suke yi, Allah zai shimfiɗa maka ya baka ita, wanda a yau ita ta zama mana masifa da yawa. Za ka gani daga ciki ana jin tsoron idan an ce an rabu da irin hanya da irin matakai na Bature da na wanda ainihin Yahuda ke ingizo su gaba don su zamanto cewa su ne 'yan diplomasiya. Su kuma Yahuda dama babu diplomasiya a cikinsu, kisa suke yi. To Turawa ne 'yan diplomasiya da duk wani abu, amma in wani abu ya haɗa ku da Yahuda, suna nan za su zare jikinsu, za su ce muna nan tare da Yahudawa, ai abin da suke yi daidai suke yi, saboda an yi kaza, an yi kaza ne. To a ƙarshe za ga cewa sai jama'a musulmi sun suna ganin cewa to idan muka ce ba mu tare da wayannan, mun taɓe, mun rasa yaya za mu yi. In suka ƙaurace mana ko suka sa mana takunkumi ko suka yi kaza, to yaya za mu yi? Shi yasa da aka rena musulmi sai a ce ana muku tallan za ku yi auren jinsi, ana muku abubuwa iri-iri kaza da sauransu, a dinga shigo da abubuwa wanda yake wahalar da ainihin tattalin arzikinku, yake wahalar da ainihin rayuwanku, yake nisanta ku da addini, yake kusantar da ku ɓanna, yake kuma ƙara ƙazanta a cikin ku. Duk ba kuma ba saboda lalaci ne da kuka yi. Duk wa'annan su ne dalilan. To wannan da yana daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu baki ɗaya. To na'am, sai aya ta 91.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah maɗaukakin sarki ce abin da ya faru, wato fa'akhadhatuhumur rajfa, sai girgiza mai tsanani ta kama su, ta faɗa masu wa'annan kafirai masu rauninsu da kuma su wa'annan da suke masu ƙasar, ma'ana wa'annan manyan mutanen, dukkansu aka tarkata su suka faɗa cikin tsanani mawuyaci da girgiza mai tsanani. Mun fahimta aiko? Fa asbahu, sai suka wayi gari, fi darihim, a cikin gidajensu, jafimina, ma'ana suna halakakku baki ɗayansu. Ya zamanto cewa sun wayi gari sun halaka cikin gidajensu, kuma sun wayi gari ainihin wato sun gurfana akan gwiwoyinsu da fuskokinsu, ma'ana sun mutu da ciki sakamakon azaba. Sannan suka wayi gari matattu a gidajensu, ba wanda ke iya kawo wani ɗauki. Duk Allah maɗaukakin sarki ya halaka ainihin wato banza najasa wanda ba su da wata kima, haka suka wayi gari. Na'am. Allazina
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah ya ce sai gashi a ƙarshe mai gari ya waya, allazina kazzabu Shu'aiban, wa'annan da suka ƙaryata Annabi Shu'aibu zuwa musu da yayi da addini da kiransu da yayi zuwa ga kaɗaita Allah, zuwa ga bautan Allah shi kaɗai, da cewa kada a bauta wa wani Allah dan bai cancanta ba, a bauta wa Allah shi kaɗai shine ya cancanta, kuma ga abin da za a samu na romo idan an yi ma Allah bauta tun a nan duniya, da kuma sakamakon da za a samu dawwamamme a lahira, da kuma ainihin samun kwanciyar hankali duniya da lahira. Suka ce duk Annabi Shu'aibu ƙarya yake, suka yi barazana, suka tsoratar da ainihin ƙasƙantattun mutane duka, kowa ya yadda. Sai suka wayi gari ka allam ya fiha, ma'ana kaman cewa ba a yi su ba. Suka wayi an sun wayi gari kaman ba a taɓa yin su ba, an mance da su, sun halaka kaman ba a taɓa yin su ba, gashi ba su. Allazina kazzabu Shu'aiban, lalle ne wa'annan da suka karyata Annabi Shu'aib, kanu humul khasirin, su ne suka kasance taɓaɓɓu masu asara, ba Annabi Shu'aibu da ya kasance yake yin kira zuwa ga tauhidi da abautawa Allah shi kadai da arabu da bautar shaidan ba. Sai ya zamanto cewa su ne suka waye gari suke taɓaɓɓu, ma'ana kenan kaman ba su ji daɗi ba, kaman ba su zauna gidajensu ba, sun wayi gari su ne masu asara, domin sun yi asarar rayukansu, sun yi asarar duk abin da suka mallaka na duniya.
Su ko muminai daga cikin mutanen Shu'aib sun kasance su wato babu abin da ya same su na taɓewa ko na halaka, kamar yadda su maƙaryata suka yi, masu ƙaryata annabin Allah Shu'aibu suka yi da'awar da cewa to asara za ta biyo bayan abin da kuke a kai, sai ya zamanto su ne asara ta biyo bayan abin da suke a kai. Wannan shine ko to fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم، فكيف آسى على قوم كافرين.
Allah maɗaukakin sarki sai yake faɗan abin da Annabi Shu'aibu ya ce fatawalla anhum, sai Annabi Shu'aibu ya juya musu baya, ma'ana ya bijire musu. Wa ƙala, kuma ya ce yake yin magana da su, ya ƙaumi, ya ku jama'a ta, laqad ablaghtukum risalati rabbi, lalle ne na isan muku duk saƙonnin da Ubangiji na ya aiko ni da shi zuwa gare ku, na isar muku, babu wanda na ɓoye, na isar muku, na tsare wannan amana ta Allah. Abin duk da Allah yake so a isar zuwa gare ku sai da na gaya muku shi. Wa nasahtu lakum, kuma lalle ne na yi muku nasiha, duk wani magana da za ta kawo gyara da ci gaba da ɗaukaka a gare ku sai da na faɗi muku. To fa kaifa asa, ta yaya zan yi bakin ciki, ala qaumin kafirina, akan mutanen nan da suke kafirai? Wannan yayi magana da su suna matattu, ba daman su bashi ansa, kuma suna ji kamar yadda kuke ji, kamar yadda lokacin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a yaƙin Badar sai da ya nuna musu, ce kun ga nan wurin, nan ne Abu Jahal zai, in an kashe shi nan ne za ku gan shi, za ku zo ku tattar da katon banza a kwance, can ne makwancin wane, nan ne makwancin wane, nan ne makwancin wane. Tun kafin a yaƙin Allah maɗaukakin sarki duk ya nuna mishi, wanda saboda imanin sahabbai kuma suka yadda. Domin abun ban tsoro, mutum irin Abu Jahal in ba taimakon Allah ba, idan ya tsaya a filin daga, mutum 50 in za su tunkaro shi ba za su iya da shi ba, matuƙar da makami a hannun shi, mutum 50 ba za su iya ja da shi ba. To amma abin da yake ƙarfin Allah ne, sai ga shi yara ne wasu matasa biyu, ba ma mutanen garin Makka ba ne ba, sun ji labarin ƙeyar da ya manzan Allah, sun ji labarin ƙin addinin Allah da ya yi, sai suka zo suke tambayan wato wani sahabi. Wannan kuwa abin da ya faru, su Ƙuraishawa kafirai da suka zo sai suka ce kafin a fara yaƙi na gaba ɗaya, muna son mu gashi mun fito mu uku, kuma ku fito ku uku, mu zo a gwabza, kowa ya ja ɗaya a gwabza, bayan an gama sannan a ba da dama na a ci gaba da yaƙi. Wanda wannan abu ne, mataki ne mai hatsari, domin in kun tashi fitowa za ku fito da wanda kuke ji da shi ne, da zaran ya samu rauni to kun samu rauni. Saboda haka mutanen Madina dama sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle ne ya Rasulullahi, mu yanda muke ba matanmu na aure da 'ya'yanmu na cikinmu kariya, haka za mu baka, ka taho za mu taimaka ma don kai isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. Saboda haka sai suka fito akan cewa ga sun fito a zo a yi mubaraza, ma a zo a yi fito na fito, mun fito gashi. Suka fito su ma su uku. Sai kafirai daga cikin Ƙuraishawa suka ce su waye ku? Ba mu san ku ba, ina mutanenmu? Mutanenmu muke so mu gani, jininmu, ƴan uwanmu da suka ce su musulunci suka zaɓa, addinin da muke yi suka ƙishi, mun taho ne domin haka, su muke so mu gani. Shikenan Ali ibn Abi Talib aka ce fito, Hamza ya ce ni ma gani, sannan Abu Ubaida shi ma gashi. Hamza da ya taho, wannan katon kafiri da ya taho shi ma yana daga cikin wato sadauki wanda irin su in dai ba taimakon Allah ba an zo yaƙi ba ƙaramin ɓanna za su yi ba. Hamza ainihin wato ya sheme shi nan take ya faɗi ko shurawa babu. Ali bin Abi Talib shi ma ya sheme wanda aka haɗa da shi ko shurawa babu. Shi kuma Abu Ubaida ya zamanto cewa da shi da wanda suka kara da shi suka ma juna rauni mai tsanani.
Wanda a ƙarshe aka taimaka ma Abu Ubaida aka ƙarasa wannan. To wannan sai zamanto cewa na mance wani sahabi ne, sai ya sa mai ya ji rauni a cikin zuciyar shi na wannan abin da ya faru da ainihin wato sanin waye Abu Ubaida wannan abin da ya sa mai sai sa mai rauni. Sai wasu matasa su biyu suka ce, wani mutum ne ake ce ma Abu Jahal, ka nuna mana shi, mu shi kawai za mu bi. To wannan abin ya ɗauke mai rauni, sai nuna musu ya ce gashi. Suka ce to ko Allah ya haɗa mu da shi. Suka zo, Abu Jahal na yaƙi, suka gamu da shi, sai da suka kayar da shi ya faɗi, suka kashe shi. To saboda haka wannan shine nasara wanda ta da ita ce yawmal furqani ke, lokacin da Allah ya rabe, ya zamanto cewa wanda ke kan addinin Allah su ne suka ci nasara, su ne suke tare da Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimaka musu. Duk duniya gaba ɗaya a wannan lokaci aka ji cewa ga addinin musulunci kuma ya samu ƙarfi bayan hijira da aka yi da shekara 2 kacal, ga yanda addinin musulunci ya zo ya kafa daula, ƙarfi ya riga ya samu. Wannan ya sanya zama cewa wani saƙo ne je ga zukatan kafirai. To wannan Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addini ta hanyar yin yaƙin Badar. To shine a lokacin bayan da suka mutu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi musu magana. Sai sahabbai suke cewa, Rasulullahi, matattu me za su ji? Manzo Allah ya ce suna ji kamar yadda kuke ji, illa iyaka amsa ne dai ba za su iya badawa ba. To kaga shi shine abin da Alqur'ani ya tabbatar a nan na wanda ainihin bayan halakan mutanen Shu'aibu, wayannan kangararru, shine yake musu magana. Ne bayanin da shi Annabi Shu'aibu yayi ga waɗannan makaryata ko masu wato karyatawa a gare shi. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allah maɗaukakin sarki ce wannan haka al'adar mu take. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu taɓa aika wani annabi zuwa ga wani gari daga cikin garuruwa ba, illa akhadna ahlaha bil ba'sa, in dai wa'annan mutanen suka ƙaryata wannan annabin, to face mun kan musu, ma'ana face mun yi musu azaba, azaba ta hanyar samar da tsanani gare su da talauci da kuma rashin lafiya. Shi yasa yake cewa illa akhadna ala bil ba'sa'i, da tsanani, wa darra'i, da kuma cutuwa, rashin lafiya kenan, da talauci da ainihin wato tsanani, la'allahum yadarra'una, ko za su zamanto za su kaskanta zuwa ga Allah, su ba abin da suke a kai na kafirci da girman kai. To wannan kenan hakan da Allah maɗaukakin sarki ce idan ya zamanto cewa alƙarya sun ƙarya, sun kafircewa Allah, sun ƙaryata manzon da Allah ya aiko musu, to abin da zai biyo baya shine tsanani da talauci da rashin lafiya. Dalili kuwa gargaɗi ne don su ƙasƙanta ga Allah, fa yatruku ma hum alayhi min al-kufri wal istikbar, su bar abin da suke akai na kafirci da girman kai. Wa hadha tahdhirun li Quraish wa liman kafara wa kadhaba bi dhikri sunnati llahi fil umam al mukadhiba. Wannan wato kashedi ne da tsoratarwa ga su Quraishawa, ga duk kuma wanda ya kafircewa addinin Allah, ya ƙaryata manzon Allah. Wato tsoratarwa ne ake musu da nuna musu tafarkin Allah ga al'ummomin da suka ƙaryata manzanninsu, suka kuma ƙaryata ainihin wato addinin Allah. Shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu tanaji wanda zai yi musu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Am summa baddalna makana sayi'a.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم، قد مس آباءنا الضراء والسراء
Maɗaukakin sarki ya ce to bayan nan sai kuma ga abin da muka yi, summa baddalna makana sayyi'atil hasana, sannan muka musanya wato matsayi na mummuna ga matsayin da yake kyakkyawa, muka musanya haka. Haka Allah Maɗaukakin sarki wato ya yi musu. Ma'ana kenan bayan mun musu barazana ta hanyar kama su da ta hanyar wato ingizo musu tsananin rayuwa da rashin lafiya, sai muka ainihin haifar da alheri da yalwa da aminci, har sai da ainihin wato adadin su ya yawaita, dukiyarsu ta daɗu. Mun gane ko? Hatta afau, ma'ana har sai da suke yawaita. Wa qalu, sai suka ce qad massa aba'ana ad-darra was-sarra, lalle ne tsanani da sauƙi ya sami iyayenmu. Ma'ana kenan wannan kenan al'ada ce, ma'ana kenan ba daga Allah ba ne ba, wannan kawai rayuwa ce, ainihin wato ƙwarewa ce ta rayuwa ya same su, babu wani abin da yake daga Allah. Abin da suka ce kenan shine Allah madaukakin sarki ce to tunda haka ko ce fa akhadnahum baghtatan, sai muka kama su ba shiri, wa hum la yash'uruna, alhalin ba su da sanin. Ma'ana summa baddalnahum, sannan muka musanya musu ba'da al-akhdh bil bu's wal marad khairan wa sa'a wa amnan, sannan muka yi musu canji bayan da mun kan musu da tsanani da rashin lafiya, sai muka musanya musu da alheri da yalwa da kuma aminci. Hatta kasurat a'dadu, ma adadin su ya yawaita, wa namat amwaluhum, kuma dukiyar su ta daɗu. Wa qalu, sai suka ce ma asabana min ash-sharri wal khairi, abin da ya same mu na alheri da sharri, huwa adatun muttarida, wata al'ada ce da ke gangarowa, asabat aslafana min qabl, kuma sun samu magabatanmu kafin wannan lokaci. Walam yudriku, sai ba su iya ganowa annama asabahum min niqam, abin da ya same su na azaba, yuradu bihi al-i'tibar, ana so ne su wa'aztu. Wa ma asabahum min ni'am, abin da ya same su na ni'ima, yuradu bihi al-istidraj, abin da ake nufi daurin talala aka musu. Allah ya ce tunda ba su fahimci haka ba, akhadnahum bil azab, sai muka yi musu kamu da azaba fuj'atan, ba tare da sun shirya ba. Wa hum la yash'uruna bil azab, ba sa tsan ba su da sani na cewa za a kama su da azaba, wala yataraqqabuna, kuma ba sa sauraron ma azabar ta lokacin zuwan ta yayi. Haka Allah madaukakin sarki ya musu. To wannan ayoyi ga fa'idojin da ya kamata ku saurara da ke cikin wayannan ayoyi. Ya ce min mazahiri ikramillahi li ibadihi salihin, yana daga cikin abin da yake bayyane na girmama wanda Allah yake ma bayin shi salihai, annahu fataha lahum abwabal ilmi, Allah ya buɗe ma bayin shi salihai kofofi na ilimi, bi bayanil haqqi min al batil, ta inda yake musu bayanin gaskiya daga banna ko daga ƙarya, wa bi najatil mu'minin, ta kuma inda yake tsirar da mu'minai, wa iqabil kafirin, da kuma inda yake makafirai wato hukuba. Ma'ana kenan duk musulmi idan dai sun zamanto nagari, sun kiyaye dokokin Allah, to abin da Allah maɗaukakin sarki zai yi musu, zai buɗe musu ƙofofi na ilimi ta inda zai musu bayanin gaskiya daga ɓanna, ta inda kuma zai tserar da muminai, sannan kuma ta inda zai yi uquba ga kafirai. Haka al'amari yake, sunna Allah kenan. Duk inda ainihin abu yayi tsanani, to yana nan uquba na nan zuwa kan kafirai saboda kafircin su, ku kuma tserarwa yana nan zai tabbata gare ku saboda imanin ku da kasanto ku mutanen kirki. Wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya kasance ke da kuma azabtar da kafirai. Min sunnatin lahi fi ibadihi al-imhal, yana daga cikin sunna Allah maɗaukakin sarki shine jinkiri. Allah baya gaggawa, duk abin da bayi za su ta yi zai bas su ta yi, su miƙe kafa suna ta yi. Allah maɗaukakin sarki baya gaggawa cikin al'amura, zai yi jinkiri. Likai yatta'izu bil ahdath, domin su wa'aztu saboda ainihin abubuwan da ke faruwa, wa yuqli'u amma hum alaihi, don kuma su daina abin da suke akai, min ma'asin, na ayyukan sabo, wa mubiqat, da kuma abubuwan da suke halakarwa. Shi yasa ma yana daga cikin suratul Isra'i, Allah madaukakin sarki ke cewa zai dinga ma banu Isra'ila wato jarabawa bayan jarabawa, saboda ɓannar da za su dinga yi lokaci bayan lokaci. Allah kuma zai aiko da wanda za su kaskantar da su, zai zamanto za su tabbata cikin kaskanci da ci baya da ainihin inda kowa zai ƙi su, za a guje su.
Ce amma a wuraren lokacin kiyama Allah zai yawaita musu dukiya, Allah zai yawaita kowa na bayansu, Allah zai ba su dama. Ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, amma idan kuka kyautata kuka yi riko ga addini, to wannan kuma kanku. Wa in asatum, in ko kuka muna, kuka yi ɗagawa, kuka dinga kashe mutane, kuka dinga yaɗa ɓanna, kuka dinga yaɗa sharri, falaha, kuma ba kowa kuka ma ba, kan kuka wa. Shine Allah maɗaukakin sarki kuma yake cewa fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Shine Allah maɗaukakin sarki da yake faɗi cewa dama idan lokacin yayi na ƙarshe za su samu daman wato mamayar ainihin wato wannan ƙasa da aka haramta musu ita, an ba su suka ƙi karɓa, sai Allah ya haramta musu ita, za su samu dama na su zo su riƙe wannan wurin, su shiga da ɓannar da za su yi cikin masallaci da duk abubuwan da za su yi. A ƙarshe, wa qulna li bani isra'ila uskunul ardu, Allah ya ce za mu ce banu Isra'ila ku zo ku zauna cikin ƙasan. Fa idza jaa wa'dul akhirah, idan lokacin ƙarshe ya zo, ji'na bikum lafifa, za mu zo da ku duk, za mu tattara baki ɗaya, shikenan makabarta su ce duk a dammare su baki ɗaya. Wannan al'amari na Allah. Saboda haka duk abin da aka ga Isra'ila yanzu suke yi na samar da uquba da kashe yara ƙanana da duk abubuwan da suke yi, wanzu suna kwaikwayon Fir'auna ne. Wannan yara da suke kashewa ƙanana ba kowa suke kwaikwayo ba, Fir'auna suke kwaikwayo, cewa da yaran nan da manya duk ɗaya suke a wurin. Wannan yaran tun da manzan su ya faɗi su ne za su zo in sun girma su kashe mu, to duk mu kashe su yanzu. Duk abubuwan da suke yi kenan, kwaikwayon Fir'auna suke yi. Kuma wannan ba zai hana abun nan da Allah ya faɗi ba. Sannan kuma tsoron da suke yi kenan, to bara a ƙare abun, a ƙare ƙabiyan, a kori mutanen daga ƙasar gaba ɗaya su fita, ba su cikin Falastin ɗin gaba ɗaya, an kore su, sai kuma me? To duk wannan, to duk kuma ba zai yi tasiri ba, ba za su samu nasarar koransu ba, domin mutanen wurin Allah ya yi musu baiwa da ƙarfin imani da tirjiya da dagewa, wanda inda mutanen wasu wuraren ne da duk tuntuna an yi ƙaura, an gudu an bar wurin, ce kawai a bar musu wurin duk mu janye. Shi yasa wani lokaci ma wani mutum da ya kai ma Al'alamatul Albani ziyara a nan ƙasan Urdun, ya kai mai ziyara ga irin matsalar da muke samu, ana hana mutane yin sallah a masallacin Kudus, ana kana zaune kawai yau sai ba Yahuda ya zo ya ce gidanka ka tashi a gidan nan, na ba ku 24 hours ku tashi, ko kuma kawai sai dai ka ji an zo ana rushe gidan, kuma gwamnatin ƙasa suna tare da su, ana koran mutane da gidajensu. Duk na irin wannan shine sai Albani yake cewa to a ka'ida ta addini, idan mutum ya zamanto cewa an hana shi yin addini a wani wuri, sai ya je wurin da ba zai samu matsi ba ne ya addini. Sai Yahuda suka fito a gidan talabijin din suna cewa to ga malamin ku ya ce duk ku tashi a nan tunda an hana ku addini, ya ce duk ku tashi ku hijira ku ba wannan wurin. Albani ya ce ba fatawar da yake nufi ba kenan, yana nufin cewa duk inda mutum yake aka hana mai addini, to ya je inda ba za a hana shi da ya addini ba. Amma sai suna murna, ya an ba da fatawa ku tashi ku ba wurin tunda mun hana ku da ku yi addini. To duk wannan shine, saboda haka ba za su samu nasara na koran mutane da suke wannan wurin ba. Duk wannan ya daga ciki. Jama'a, muna faɗin wannan ne don ya zamanto cewa ilimi ne. Wannan abun ta iya yiwuwa ya faru muna raye, ta iya yiwuwa kuma zai faru ne a nan gaba lokacin da Allah ya so. Wannan duk ƙudurin da Yahuda suke, kamar yadda manzon Allah ya faɗi, sai duk an kashe su baki ɗaya, duk sai an kashe su. Wannan faɗi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Bayan nan malam yake cewa al-ibtila'u bi shidda, yi muku wato jarabawa ta hanyar samu muku da tsanani, kad yasbiru alaihi al-kathirun, akan samu da yawa sukan iya haƙuri, wa yahtamilu mashaqqatihi al-kathirun, kuma irin wannan ɗaukan wahalan akan samu da yawa sukan iya haƙuri. Amma al-ibtila'u bir raha, amma idan an muku jarabawa ta hanyar saman muku da dukiya, ta hanyar saman muku da ni'imar rayuwa, wallazina yasbiruna alaihi qalilun, masu yin haƙuri na su bi daidai kaɗan ne su. Kamar dai ba a fahimci wannan maganan ba. Idan aka ce ga jarabawa ta tsanani ta taho, to da yawa akan yi haƙuri. Amma idan ga jarabawa ta wadata ta taho, a baka wadata, ka tafi ƙasar da kake so, ka yi abin da kake so, ka sai abin da kake so, kan duk mai kuɗi yana da cikakken zaɓi. To wani abokina da yake faɗi da sauransu, za ka ga yake cewa ce kai ai malam, nan gaba kan baya ba mu ƙara yadda da duk wani abubuwa na kyauta. Yanzu ka kamar misali idan ka tafi irin ƙasashe, musamman ba da labari mu da misali kamar yanzu ƙasar Misira, idan ka tafi a matsayinka na kana ɗalibi, In dai kai ɗalibi ne a ƙasan, to kana da haƙƙi na ainihin asibiti, duk wani rashin lafiya naka na a yi ma. To amma tun da harka ce ta kyauta, idan da da kuɗinka, su wa'ancan da suke ni ya taɓa faruwa da ni, za a mun irin endoscopy lokacin ina ɗalibi. To su likitocin da suke ƙasan da wasu tunda ba su fahimci addini ba, in ka je wurin sun dinga ma wulakanci kenan, dawo gobe, ko ka ga ba za ka samu tarba mai kyau ba. To mutum har ya fishi. To ni a ƙarshe da na tafi na ga an dinga yin wannan, sai na fishi, na ce ba na so, ba na buƙata, sai na je inda na biya kuɗi aka yi. To shine sai ke cewa ai dama kayan dai kayan kyauta ne, duk abin da aka ce na kyauta za a yi, to sai ka biya, ma'ana biyan da za ka yi sai ka kaskanta. To amma in aka ce kana da kuɗin ka, to za ka yi abin ka, zaɓin ka a lokacin da ke so asibiti, sai ka zaɓa services ɗin da kake so, amma in bai yi ma ba ka canza ka je inda duk kake so na ai ma services mai kyau. To wannan shine abin da ake nufi cewa idan Allah ya yi maka wadata, za ga kana da cikakken zaɓi na abin da kake so ka yi. To shi yasa masu iya yin haƙuri su bi Allah, za ga cewa kaɗan ne suke iya cin wannan jarabawan. Idan Allah ya yi musu wadata, za ga da yawa kangarewa ake yi a hanya ta ɓanna. Masu iya yin haƙuri su bi abin da Allah yake so, za ga kaɗan ne. To wannan shine abin da ake bari, saboda haka wajibi ne sai an lura an kiyaye duka irin wayannan abubuwa. To alhamdulillah, za mu dakata akan wannan aya ta 95, sai mako mai zuwa za mu tashi akan aya ta 96. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan wato zama, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.